Hasada wani ciwo ne wanda in ka tsinci kanka ciki, wallahi ka lalace. Wanda tension da diabetes da estoma da wani ciwo ne kuma da sida da wani kuma duk ku ƙaro a corona na ladan taku ce. Duk ku ƙaro wallahi ku haɗa mai ƙwanda wannan cutar da cutar hasada. Dan shi mai hasada indirect yana haɗa da Allah ne, ba da kai ba yake. Ka yi shirka, ka bar hasada abin da Allah ya ba wani, wallahi sai Allah zai biya ma buƙatunka. Duk wanda ka gani da nashi ka mai fata alheri. Allah ya ƙara ma, Allah sa ka ci lahiya, Allah sa a kashe lahiya, amma ya zama na hazuciyarka. Kasa ya wuce ka ce, Allah sa kana tahiya a banke ka. Ya zama na hazuciyarka kai ka rinka tashi cikin dare kana Allah ga dan uwana wani can, Allah bai da mota, Allah ka bashi mota, bai da armi, Allah ka bashi, Allah ka baya aiki, Allah ka bai kaza. Wallahi Allah zai baka. Daga wani ya ji ka sai ce katan banza, kai baka roƙon makanka saboda bai da wayo ko. Wani daga cikin magabata yake cewa shi tun da ya gano sirrin annabi ya ce duk lokacin da kai ma dan uwanka addu'a ko mala'iku za su roƙa ma irin abin da ka roƙa. To kai yanzu addu'a ka ba ta da garanti kai tsaye Allah ya amsa ko? To su wa mala'iku garanti Allah ya amsa ko? Ya ce Allah ga wani na, Allah ka biya mashi bukatun shi. Ya ce shi yanzu sai kai in yana da matsala sai ka lime irin buƙatar shi, Allah ka biya ma wani buƙatar shi, Allah kai kaza, Allah kai kaza. To shi kenan sai ya koma kwanta, ya san tashi ta riga biya insha Allah kahin ta wancan. Mu yanzu montar in ka sake sai ka ga ana kai assalamu alaikum, kana ɗaga mutane hannu, a buɗe baki lahiya lau, ta ciki na ciki yana bakin ciki, montar ba wani abu ba. Shi yasa ai ba ɗan wahala irin mai hasada. In kana neman ɗan wahala na ƙarshe, wallahi ka zo ga mai hasada. Ita hasada malam Bahaushe ce in dai kana da rabo taki ce. Lokacin da ake hasada ka ko wallahi in dai ka maida al'amarinka ga Allah, to lokacin ɗagawarka da cin nasarar ka yayi. In dai ka yarda da Allah. Amma in kuma ka sa tsoron su, to kai ka shiga uku kuma. Kuna ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ce ka roki Allah ya raba ka da mahasada ba, sai ya ce ka ce wa min sharri hasidin, ka roki Allah ya tsare ka da sharrin mai hasada. Sharrin shi za ka roƙo Allah ya tsare ka da shi, ba shi ba. Dan mahassadan wannan da kake kallo ko su ne za su rinka ashe kaza ashe kaza, inda baka kai ba za su rinka kai ka. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Sai Allah ya daga daraja ka ka kai wurin. Shi mai hasada wani ciwo ne wanda in ka tsinci kanka ciki wallahi ka lalace. Wanda tension da diabetes da estoma da wani ciwo ne kuma da sida da wani kuma duk ku ƙaro a corona na ladan taku ce. Duk ku ƙaro wallahi ku haɗa mai ƙwanda wannan cutar da cutar hasada. Dan shi mai hasada indirect yana haɗa da Allah ne, ba da kai ba yake. Ko ba haka nan ba ne ba? Mai haɗa da Allah zai ci riba? Ba zai ci riba ba. Dan duk abin da ka tsinci kanka na ni'ima waye baka? To yanzu mutum sai yake faɗa da wa yake faɗa? Da Allah yake faɗa. Kai sai ka bi dare kawai kai ta kwana. Ba da kai ba yake, abin ya yi ƙarhinka. Shi karan kanshi ka tambaye shi wane ya aka yi ka kai wannan wurin, wallahi bai sani ba. Wane ya aka yi ka samu wannan kuɗin, shi da kanshi bai isa ma bayani ga yadda aka yi ga yadda aka yi ba. To shi yasa Allah ya ƙara mana imani mu ma. Mu dage da addu'a, insha Allah Allah zai biya mana buƙatocin mu.